Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Dukan ruwa kashi na 10. Wallahi ban ga katina ba, kin ga baya cikin jakar. Ta dafe ƙirji, ba dai a gida kika bar shi ba. Ta girgiza kai cike da takaici. Ta kasa cewa ufan ma, ganin suna tsaye kawai ya sanya ta duban Ummita. Shiga ciki kawai, ni sai na koma gida. Girgiza kai Ummita tai, a'a wallahi, sai dai ni na koma. Ke da Shema'u da kanta ta damƙa miki kati? Nan fa suka yi ta ja in ja, a ƙarshe dai Humaira ta ce to naji, shiga ciki sai ki sanar da mami mu ji me za ta ce. Allah kuwa ba inda zan je, ina nan ina jiran ki. Ummita duk sai ta ji babu daɗi. Sosai a daren jiya Humaira ta ci burin bikin nan, ba don komai ba sai don cewa da ta tana so ta gaya ake gudanar da biki a ƙasar nan. Ba ta taɓa halarta ba. Ganin ta tsaye sa Humaira dafa kafaɗarta. Rantsuwa fa ne, kin san ina nan babu inda zan je. Jan haka ya sa ta gyaɗa kai, ta juya ta shige ciki. Ita kuwa ta ja baya ta koma can gefe jikin wata bakar mota mai tinted glass ta tsaya. Fadil. Fitowarsu kenan daga Bristol Palace da ke kan titin Farm Center. IBB ke jan motar, yayin da shi kuma ya kwanta da kai a jikin kujerar idanunsa a lamshe. Babu abin da ya kai su face gaishe da abokin baban IBB da ya zo daga Kaduna, zai tashi zuwa Egypt sakamakon rashin lafiya. Hall ɗin nan baya rabo da biki. Jan haka yasa a hankali Fadil ya buɗe idanunsa. Cikin iko da hukuncin Ubangiji, duban sai sauka akan Humaira da ke tsaye, ta haɗe hannuwanta a ƙirji, fuskar na a ɗaure kamar ko da yaushe. Wait please. Ya yi magana da sauri, hakan ya sa IBB ya soma tafiya a hankali, game da neman wurin fakin. Sai da ya daidaita motar a gefe kafin ya dube shi da alamar tambaya. Lafiya? Fadil ya soma ƙoƙarin cire seat belt. Ita ce, ba na so na ƙara rasa damar da za ta kubce min. Gani yana ƙoƙarin buɗe ƙofar ya sa IBB saurin dafe hannunsa. Fadil ya dube shi. What? Kana nufin kar na je? Girgiza kai IBB ya. No, ba haka nake nufi ba. Sai dai ina so ka bani damar mu je tare. Idan kuma da hali kar ka ce komai, ma'ana kada kai mata zancen soyayya. Ni zan san ta yadda zan bullo mata. Okay? Fadil ya sauke ajiyar zuciya yana hangenta ta jikin side mirror. Ba tare da ya ɗauke idanunsa ba ya amsa. Okay. Daga haka IBB ya kashe motar. Suka fito kusan lokaci guda, gaba ɗayansu ƙananan kaya ne a jikinsu. Fadil baƙar shirt ce a jikinsa mai ƙaramin hannu sai blue jeans. A tsintsiyar hannun kuwa agogo ne ɗaure na fata baƙi. Sumar kansa baƙa wulik sai sheƙi take. Ya fito gilashinsa baƙi a aljihu ya rufe ƙwayoyin idanunsa. A yadda ya karamci Humaira a farkon haɗuwarsu, hatta da kallo ta tsana. Baya jin kuma abu ne da zai iya jura bari, wato kallonta. Musamman ma da ya kasance sun fi watanni 2 ba su sake haɗuwa ba. A ɓangaren IBB kuwa, blue shirt ce ya saka da baƙin wandon jeans. Kallo ɗaya idan kai masa sai ka ƙara. Fadil fari ne tas kuma dogo, har ya so ya fi IBB tsawo. Shi ko yana da ɗan duhun fuska, balle idan ya jera da Fadil, kai tsaye za a kira shi da baƙi. Tana nan tsaye bata motsa ba har suka ƙarasa wajenta. Kallonta yake tun daga sama har ƙasa, baya jin ta haura shekaru 18, idan ma ta cika hakan kenan. Amma ƙirata ko a yanzu abin a kalla ne, ina kuma ga nan gaba. Ya ja numfashi daidai sanda suka ci birki a gabanta. Sallama IBB ya yi a gare ta. Ta bar kallon wayar da take a ƙoƙarinta na kiran mami ta ce mata ita kam za ta tafi gida. Zaratan samarin suka sanya wani irin kwarjini ya mamaye ta da har ta kasa tantance su ɗin ko su wane ne. Ta mance ma a inda ta san su. Da kyar ta amsa sakamakon nauyi da harshen ta yayi. Daga haka kuma ta ɗauke kai, ta raba jikinta da mota da nufin ta bar wajen. Kamar biki gane ni ba ko? Cike da ƙosar ta tafi ta kalle shi, kallo na ƙurilla, don ta fahimci ko da gaske yake ta san shi ɗin. Duk da cewa ba wannan ne karo na farko da samari suke mata irin wannan raina hankalin ba, idan sun ga bata kula su ba. Amma haka nan a ranta ta ji wannan dai yayi kama da kamilin mutum. Ba ta jin zai iya mata ƙarya. Bayan gama kallonsa, ta mai da ƙwayar idanunta kan Fadil. Sai dai bata ci nasarar ganin halittar ƙwayoyin idanunsa ba. Shi ko wani irin yaryaji tun daga tafin ƙafarsa har zuwa tsakar kansa. Da ke iya jarumta juya fuskarsa gefe kafin ita ɗin ta kai ga ɗauke ƙwayar idanunta a kansa. Ta tsuke baki ta ce ban gane ku ba. IBB ya mata wani bayani a taƙaice, nan da nan kuma ta ɗan sakar mishi fuska. Ko babu komai ta ji daɗin mutunta ta da ya a wancan ranar, wanda tun daga shi, Musaddan bai ƙara gigin shiga hurumin Raihana ba. Ba ta da masaniyar ko Fadil mai yawan kiranta shine tsaye a nan, ko kuwa dai wani abokin IBB ɗin ne daban. Hakan ya sa ta gaishe su a jam'i, suka amsa.
Fadil kallaɓansa ne kawai suka motsa, amma tuni ya yi nisa a kallanta. Bai san lokacin da ya fara mayar da hankalinsa kacokan kan kyakkyawar fuskarta ba. Wallahi ina son ta, ya yi furucin a can ƙasar ransa, kafin ya sa haƙori ya cije leɓensa, ya sauke numfashi nan nauya. A cikin ɗakin taron kuwa, Taslim da Fituwa suka hana Ummita zuwa ga Mami. Ƙarshe suka ce ta zauna, za su je su shigo da Humaira. Suka fito suka ƙara amsa katinsu suna dariyar mugunta. Kawai burinsu su ga fuskar Humaira. A ƙarshe su ce mata Mami ta ce ta wuce gida, ba za ta sa ta roƙon kati a nan ba. Haka suka fito suna ta rarraba idanu. Take idanun Fituwa ya kai kan IBB da ke tsaye yana zuba wannan murmushin nasa mai tsada. A gefensa ko wani haɗaɗɗen matashi ne da ya zarce shi haɗuwa. Ta ɗan murza idanunta tana ƙara dubawa. Tabbas IBB ne. Ke, zo ki raka ni. Wayyo zuciyata. Me IBB yake yi a wajen bikin nan? Ko abokin ango ne? Taslim ta jiyo. Da Fituwa ta soma tafiya, ganin haka kawai ta mara mata baya. Shi ko IBB babu abin da ya sanya shi murmushi, illa gani da ya Humaira ta ɗan saki jiki, tana sanar mishi cewa ai tun daga wannan ranar Musaddan bai ƙara shiga rayuwar 'yar uwarta ba. Alhamdulillah, hakan na da kyau. Sai ki ci gaba da yi mata nasiha, Allah ya ƙara nesanta ta da ire-irensu. Murmushi Humaira ta yi lokacin da take amsa da amin. Ko kallon Fadil bata ƙara yi ba balle ta fahimci hankalinsa kacokan akan ta yake. Har za ta tafi sai kuma ta ƙara duban IBB. Yauwa, ni kan ranar da abin ya faru, akwai wanda ka ba lamba ta? Fadil ya saurin dubansa. Girgiza masa kai da haka ya dube ta kamar bai fahimce ta ba. No, me yasa zan ba wani lambar ki? Alhalin ko ni ban taɓa kira ba. Ta ɗan yi shiru, haka kawai ta ji abin kamar raina hankali. Amma ta rasa tsakaninsa da wancan Fadil ɗin mai kiranta, waye ya raina mata hankali? Da haka ta ce, baka da aboki mai suna Fadil? Fadil da ke tsaye ji kamar ta ci gaba da ambaton sunansa, sanadiyar hakan ba ƙaramin daɗi ya masa ba. IBB ya gyara murya domin an karar da Fadil ɗin. Gani yadda ya harɗe hannuwansa a ƙirji yana ta faman zabga murmushi. Sai kuma ya ce, yau na fara jin sunan gaskiya. Wani abin ya faru ne? Ta girgiza kai. A'a, ba komai. Humaira! Gaba ɗaya suka juya ga inda kiran ya fito. Taslim ce, Fituwa ko idanunta sun cicciko da ƙwalla. Ji take ƙirjinta na wani zafi. Mutumin da take kwana take tashi da tunaninsa. Shi dai wanda ya gagari kowace budurwa da ma zawarawa a jami'a su. Shi ne tsaye a gaban Humaira. Kucakar da bata kamo sawunta a kyau da hasken fata ba. Yana mata murmushin nan nasa mai tsada da take ji a ranta za ta iya kashe ko nawa ne ganin ta samu wannan damar. Amma a banza gashi na yana jifan Humaira da shi. Taslim kuwa ta yi mutuwar tsaye wajen kallon Fadil. Sai yanzu take jin ba san Hamza D take yi ba, san ƙarya ne. Wannan abin da take ji game da Fadil a yanzu shine so, soyayya kuwa ta haƙiƙa. Fadil ya nanata sunan da ya ji Fituwa ta ambata, Humaira. Shakka babu ta dace da masu suna. IBB kuwa ganin Fituwa ya sa ya tamke fuska kamar ba shi yake Humaira murmushi ba. Sai gaba ɗaya matasan suka yi musu kwarjini. Ita Fituwa da ta yi niyyar wulaƙanta Humaira a gabansu sai ta yi laushi, yayin da Taslim dama ta miyan bakinta ya kafe. Tunani take irin waɗannan tsadaddun, ai sai irinsa masu zubin Larabawa. Da kyar Fituwa ta iya magana. Mami ta ce ki wuce ki tafi gida, tunda kin manta katin naki. Jan haka sai ta ji babu daɗi kaɗan. Ta ƙwalla faranta a bikin nan, ba don komai ba, sai don tana son ta ga yadda tsarin biki yake a nan. Hatta da fuskarta ta nuna rashin jin daɗinta. Taslim kuwa da sauri ta gaida IBB da Fadil har da ɗan ladabin ƙarya, suka amsa. Sorry to ask, bata samu shiga wurin event ɗin ba ne? Fadil ya tambaya a sanyaye. Tun zuwan su wurin sai a sanne ya magana. Humaira ta dube shi, kamar muryar mutumin ta na waya. Sai ya kau da kai yana ƙara shan mur don ma kar ta samu fuskar tambaya. Taslim da ta kusa shiɗewa jin yayi mata magana, duk kuwa da cewa akan Humaira ne, ya sa ta yi saurin tanka da wata murya cike da yanga. Eh, ta bar katin nata a gida ne, so shine mamanmu kawai ta ce ta koma tunda ba za ta samu shiga ba. Humaira ta tsaya kallon ikon Allah kawai. Mamaki da haushin irin wannan karairayar murya na Taslim ya cika ta, har sai da ta ja guntun tsaki da sautinsa bai fito sosai ba. Muje, yana faɗin hakan ya gaba, IBB ya kalli Humaira. Ku je za ki shiga yanzu insha Allah. Ta amsa da to, ta bi bayansa ita da Taslim, ita ko Fituwa ta ja birki a gefen IBB. Ya kau da kai kamar bai san da ruwanta ba. Amma malam, ka gane ni kuwa? Ni ɗalibar ka ce a, ban san ki ba. Ya tara hanzarinta da sauri, daga nan ya taka ya nufi wurin motarsa ya tsaya. Fituwa ido ya raina fata. Ta dubi wasu maza a gefe tsaye da wasu 'yan mata da ma matan aure da basu kai shiga ciki ba suna mata dariya. Tana kallon su suka ɗauke kai, gwiwa a sake ta kama hanya ta bi bayan su Taslim. Ranta ya tsananin ɓaci. Ita kam ta soma gajiya da wulaƙancin IBB.
Amma za ta yi haƙuri tunda Anti Jannat ta haɗa ta da wata ƙawarta da ke garin, za ta yi mata rakiya gurin wani malami a yi masa aiki a kansa. Amma zuciyarta na kokwanton aikin, dan ta ji wasu sun buga sun kasa a kan shi. Humaira kuwa na tsaye a gefe, Taslim na tambayar ta inda ta san IBB, ta yi banza da ita kamar bata ji ta ba. Hankalinta na ga Fadil da ke magana da ɗaya daga cikin masu tsaron wurin. Bata sanya aka yi ba, sai juyowa yi, wannan karan gilashin da ya rufe ƙwayar idanunsa ya cire, lamsassun kyawawan idanunsa suka bayyana. Suka kusan susuta Taslim, har bata san sanda ta ce masha Allah a fili ba, sai da Humaira ta ɗan dube ta. Shi kuwa cikin ido ya kalli Humaira yana mata alama da ta zo, sai da ta ƙaraso dab da shi kafin ya samu damar magana. A sha biki lafiya, a gaida mami. Ta ji daɗi sosai ganin da ta yi an ba ta damar shiga. Ta kuwa buɗe masa haƙwaranta har wushiriyarta ta bayyana a fili. Na gode sosai. Ga Fadil shi ma murmushin ya bi ta da shi, ji yake kamar ya jawo ta jikinsa ya rungume. Da a ce shari'a ta halarta masa ita ma, sai ya sumbaci kuncinta, waɗanda har gani yake kamar suna sheƙi idan ta murmusa. Bai taɓa ganin murmushinta ba sai yau, sai ya ji ina ma za su dawoma ne tana jifan shi da shi. Always welcome. Ita dai ta gaba, don san ba jin turanci take ba. Ta dai tsinci welcome ɗin. Zuwa Mubarak ta ji yadda su Taslim ke faman welcome welcome har ta samu fassara a wajen Ummita. Babu wata iyaka kuwa aka bari ta shige. Tana ɓacewa ganin sa ya mai da gilashinsa. Ganin Taslim tsaye tana kallon sa ya ɗauke kai. Har zai wuce sai kuma dabara ta faɗo masa, ya dube ta. Gidanku ɗaya? Ta yi wani far da idanunta. Eh, babanmu ɗaya da ita. Ya ɗan jinjina kai. Idan ba damuwa, ko zan iya samun full address ɗin gidanku? Ba musu jiki na rawa ta mishi kwatance. Ta ƙara da faɗin ko na baka phone number ɗina ne. Kaga ko da a ce baka gane ba sai na ƙara maka kwatance ta waya idan ka tashi zuwa. Kamar ya ce a'a, sai ya tuna ba lalle ne samu cikakken bayani daga Humaira ba. Dalilin haka kawai ya amince. Wayarsa kawai ya ciro ya miƙa mata. Taslim ta ji kamar ta daka tsalle ta yi rawa da juyi. Hannunta har rawa yake. Ya dubi yadda take danna wayar cikin rawar jiki, ya ɗan taɓe baki. Ya fahimci inda ta dosa ƙwarai, amma ya basar. Babu gurbin wata ‘ya mace a rayuwarsa. Madalla da Humaira da ta ciri tuta har ta yi nasarar sace zuciyarsa. Ya karɓi wayar, kafin ma ya tambayi sunan da zai saving ta riga shi da faɗin sunana Taslim. Kar ka manta kai flashing ɗina, kaga ko da ka kira zan gane kai ne, saboda ban fiye ɗaga wannan namba ba. Bai sake kallon ta ba, bai kuma tanka mata ba ya fice yana zura waya a cikin aljihunsa. Ta bi shi da kallo kamar ta haɗiye shi. Fituwa ita kuwa tun ta shige ciki saboda kunya ta gama lulluɓe ta, yadda IBB ya yi watsi da ita. Ta kuma rantse ko da a ce son Humaira yake, sai ta yi yadda ta yi ta raba su har abada. Tana ji a jikinta ba lallai ta samu IBB ba, to ko Humaira ta yi kaɗan ta samu abin da ita ɗin ta rasa. Bangaren Taslim kuwa gani take kawai ta tsinci dami a kala, ta samu mijin aurenta. Farkuwa ta amincewa Hamza D da zuwa gaishe da Abba, amma yanzu kam za ta dakatar da shi tun daga Fadil nan. Wannan kenan. Tun daga wannan rana Fituwa ke tsananin sanya idanu akan Humaira. Daidai da wayarta idan ta yi ƙara sai ta yi saurin kallonta ta ga wane ne mai kira. Ran nan ta tutse Rayhana tana tambaya ta wai dama IBB ne ke kiran Humaira, amma ta nuna mata san ba shi ba ne? Tsabar ta koyi munafurci? Raya ɓaci Rayhana ta amsa, wai ke me yasa kika fiye son kanki ne? To ko da a ce soyayya ce tsakanin su, ai ke kin fi sauran masu hauka son sa cin riba. Tunda ko ba komai kanwar ke ke so. Wannan magana ta fusata zuciyarta, nan ko ta hau kilar Raihana kamar an aiko ta. Lokacin Humaira na can gidan koyon girkinta. Ita kuwa Taslim bata da daga asibiti ba, da yanzu suna asibiti an tura su daga makaranta. A falo daga Musin sai Ummita. Hankali tashi Ummita ta ruga kicin tana kiran mami. Ganin abin da ke faruwa ya sa mami daka fituwa tsawa, sai a sannan ta miƙe daga ruwan cikin Raihana. Gaba ɗaya fuskarta ta yi tabo. Kuka kawai take da ihun faɗin Allah ya isa, raini kam ta daɗe da raina su. Wace irin hauka ce wannan? Kashe ta kike son ki yi? Cewar mami tana duban fituwa da ke ta faman huci. Sai kawai ta fashe da kuka. Wallahi mami ba dan kamar yarinya nan da mu ba sai in ce ba kanwata ba ce. Wai saurayina ne Humaira take so har da karɓar lambar wayarsa suna waya? Rihana kuma ta san komai a tsakaninsu? Ke ma mami kin san shi. Wai shine take fatan da a ce ya auri Humaira a gaban idanuna. Mami ta saki baki ga lala tana kallon irin kukan da fituwa take yi. Lallai abin da zai saka ta kuka har haka ba ƙaramin abu ba ne. Tana da taurin zuciya a wasu lokutan. Ita kanta zancen ya shige ta, dan bata manta yadda ta sha bata labarin Ibrahim ba, ko kunya bata ji. Daidai da Anna ta san da zaman soyayyar da fituwa take wa IBB, sun kuma ji daga bakin Taslim da masu Yassar cewa mutumin bai damu da ita ba. Ta sauke ajiyar zuciya.
Allah ya kyauta. Shi ne akan wanda bai damu da ke ba za ki kashe ‘yar uwarki? Kada ku kuskura na ƙara ganin wannan rashin hankalin. Haka kawai ta faɗa ta juya. Madadin kicin sai ta wuce ɗakinta. Futuha ran ta yi baƙi, wato ma abin da mamin za ta ce kenan? Ita dai ta tsani halin rashin kula da mami take nuna musu. A fusace ta yi ɓangaren Anna har tana bangazar Rihana. Ita dai Ummita bata ce ufan ba, to banda ma abin Futuhar ma, ko da a ce son Humaira yake, ta tabbatar ba zai samu fuska ba. Ita ta lura kowa ma Humaira ta tsana muddin zai furta mata kalmar yana santa. Anta Amarya ta kura Murja da ke zaune tana faman jijjiga kafafu ido. Waya take amsa amma gaba ɗaya fuskarta a jagule take. Sai bayan ta kammala ta aje wayar, sannan Anta Amarya ta soma magana. Yanzu ke wannan Idris ɗin kin san matsayin babansa kuwa? Me yasa Murja ba za ki dawo cikin tunaninki ba? Kin makale akan yaron da idan ya shigo gidan nan ko kallo biki ishe shi ba? Komai kika yi biki iya ba? Amma Idris tun haɗuwar ku a bikin Fu'ad ya manne miki, kuma da gaske aurenki yake sanyi. Kin ga ina raba ki. Wannan fa shine saki reshe kama ganye. Kin gani sarai da idanunki yanda ubansa yake ji da shi, kamar ba shi da wasu yaran bayan shi. Ko a haka ya dace ki fahimci babu wanda ya isa ya mashi auren dole. Ko da a ce ko ba namiji ba ne ba. Tun da ya sa kafa ya dawo ƙasar nan, Alhaji ke gudun duk abin da zai ƙara sanya shi ya nesa da shi. To kuwa ki kama kanki tun wuri, ina baki shawara. Soyayyar Fadil ba za ta kai ki ko ina ba. Ina ƙara faɗa miki, wallahi baya son ki, baya ƙaunar ki. Ta sani gaskiya ne tsagwaranta yaya take faɗi, amma ina, ta riga da ta yi nisa da son Fadil. Ta gama tsara yadda za su yi rayuwar aurensu, wannan ya sa maganganun ke shigarta suna fita ta kunnen hagu. Ta furzar da huci, shi kenan, na yanke shawara abin da zan yi. A zaton Anta Amarya ta ɗauki shawararta ne, don haka ta murmusa. To ko kefa? Ita kuwa murmushi ta ɗanyi, ta kuma ƙudirce a ranta za ta tari Fadil kawai ta ce masa tana son shi. A yadda ta ga yana ganin mutuncin antin nasa, ba zai watsa mata ƙasa a idanu ba. Bayan sati ɗaya, a wata yammacin ranar Juma'a ne, Humaira na tsaye tana ninkin kayanta tana jera a sif. Futuha kuwa ta ƙure volume ɗin waƙar Kalmar So na Bureka, tana bi tana ɗaukar bidiyo na kanta a TikTok. Riga gown ce a jikinta, lemon green, fuskarta ko ta sha makeup. Gashinta a waje ko ɗan kwali babu, sai raye-raye take. Rihana da Ummita na zaune suna aikin lissafi na makaranta da aka basu. Suna ɗan taɓa hira jifa-jifa da Humaira. Suna yi suna kallon ikon Allah wajen Futuha da ta saita kamara ta waya tana ta raye-raye. Wannan karan ta sauya waƙar zuwa War ta Ado Gwanja. Kusan yanzu aikinta kenan, ta yi ta rawa tana ɗora a TikTok da Instagram. Kuma babu laifi, tana samun mabiya sosai. Wannan ya ƙara fasa mata kai. A farko hotunanta kawai take ɗora iri-iri a Instagram ɗin, amma bata jima da soma TikTok ba, sai ta ga ta samu karɓuwa. Wannan ba ƙaramin ɗaukar hankalinta yake ba a yanzu. Suna a haka sai ga Taslim ta faɗo da gudu, jiki na rawa ta ƙarasa sif ɗin kayanta ta buɗe. Futuha wadda ta kammala tana editing kafin ta ɗora ta dakata tana dubanta. Ke kuma lafiya? Ta juyo da wani irin zumuɗi. Ƙalau, babban baƙo zan yi fa. Kin tuna guy ɗin nan da na haɗa ku da shi ranar bikin Shema'u? Abokin IBB? Futuha ta gyaɗa kai. Taslim ta daka tsallan murna. Shi ne min waya ya ƙara neman kwatance, yau zai zo. Ita kanta Fituwa ta jiye mata daɗi, amma haka nan ta ji kishin ‘yar uwata ta a ranta. Mai Taslim ta fita da har za ta yi kamu mai zafi haka lokaci ɗaya, amma ita kuma ta kasa samun IBB. Dan suna yara an sha cewa ta fi Taslim kyau, balle kuma yanzu da suka girma. Kowa ita ya fi kira kyakkyawa akan Taslim. Kuma wannan na ɗaya daga cikin abin da ya ƙara fasa Taslim ɗin kai yanzu. Ita ma tana jin takaicin kushe ta da ‘'yan uwan mami har ma da na Abba ke yi a lokuta da dama su ce wai Fituwa ta fi ta kyau. Sai Fituwa ta kasa ce mata komai bayan iye na mamaki. Daga nan ta ci gaba da latsa-latsan wayarta tana murmushin da bai kai zuci ba. Taslim ta mai da hankali ga duban sif ɗinta. Ta san Fituwa mace ce mai kishi, ta fi ƙaunar komai tafi kowa, kuma sai gashi na nasara a kanta take. Tashi guda ta yi kamun babban kifin da ya fi wanda Fituwan ke hari. Rayana kuwa duban Umita ta yi, cikin sanyin murya da ba lallai su Taslim su ji ba, ta ce kar dai a ce Fadil mai son Humaira ne zai zo. Ita ma Umitan haka take zargi. Humaira na jin su ta yi kamar bata ji ba. Ta sani tabbas shi ne. Sai bayan sun rabu ta ƙara tabbatarwa shi ne mai kiranta, a dalilin saƙo da ya turo mata bayan sun shiga wurin bikin Shema'u. Yanda ya ce mata ta yi kyau, kuma ya yaba da murmushin da ta yi mishi a lokacin. Sannan bayan sallar Juma'a a yau ɗin, ya bar mata saƙo, inda yake shaida mata batun zuwansa gidansa a yau. Ya kuma roƙe ta da kar ta ƙi fitowa. Ita kuwa ko cikanka bata ce mishi ba, balle ta dakatar da shi daga zuwa. Ta fi ƙauna ya zo ta jaddada masa ido da ido cewa ita ba ta soyayya, kuma ba ta son sa ya rabu da ita. Da nano hakan sai ta ji dariya ta kama ta, da kyar ta danne ta hanyar murmusawa.
Wato dai yau ɗin da kallo kenan. Ta ƙara duban Taslim da ta sauya kayanta zuwa wani leshin ta ja mai ɗigon baƙi a jikinsa, mai ɗan karen kyau. Murmushinta ta ƙara saki, wannan karan har da sautin dariyar da ya sa Raihana dubanta. Suka kuma duban juna. Sun tabbatar Fadil ɗin Humaira ne a hanyar zuwa. Akwai dai matsala kenan. Wayar Taslim da ta ɗau ƙara ne ya sa ta saurin jifa da kwalbar turaren da ke hannunta akan gado. Ta zara mayafinta da ya hau da leshin ɗan furit wanda ko ƙirjinta bai gama rufewa ba. Ta fice daga ɗakin bayan ta kara waya a kunne tana faɗin gata na fitowa waje. Fituwa ta miƙe ta bi bayanta, wai za ta gani ko da gaske Taslim ɗin take. Suna fita Humaira ta tuntsire da dariya har da faɗa akan gado. Rihana da Ummita su ma dariya suka shiga yi. Ni da ma ya ce yana son nata da gaske, ai da na ji daɗi, ko ba komai na huta da alaƙaƙai. Haba, ina dalilin mutum ana korarsa yana mannewa sai ka ce mayan ƙarfi. Ta jaguntun tsaki ta miƙe ta ci gaba da ninkinta. Kai Humaira, anya a duniya za ki yi aure kuwa? Wannan abu har ina? Duk kyau da kwalisa na saurayi ba kya son sa? Me ke damunki? Ummita ta ce tana dubanta. Ji take kamar ta kai hannu ta bige ta tsabar haushi. Ita ma Rihana ta shafe. Rabu da ita Ummita. Ai kanta akwai alamar kwancewar notuna. Da a ce ni ce ke? Ai ko dan na nuna Taslim ita ba kowa bace a gurin Fadil, wallahi sai na karɓe shi da hannu bibbiyu. Shi ma dai Fadil ɗin ba shi da zuciya, ya ƙyale ki yaƙi. Ya bari kina ta wulaƙanta shi sa ranki. Da ni ce shi ko? Ta yi kwafa, amma bata ce komai ba. Humaira wacce tun soma maganarsa take kwaɗa masa harara ta ja tsaki. Matsalarsa, ani ban yaudare shi ba. Don farko kuma na faɗa masa ya rabu da ni, ya fice a rayuwata, amma ya ƙi. Ai ko babu abin da zan ce masa, ya je can ya ƙarata da Taslim. Ba su ce uffan ba sai kallon mamaki da suke mata. Da gaske dai take, ko a jikinta, dan ba su ga wani ɗigon kishi akan fuskarta ba. A ɓangaren Taslim kuwa, tana ƙara sa falon ta ci karo da mami a zaune tana amsa waya. Ganin da ta yi mata cikin shirin fita ya sanya ta yin sallama da abokiyar waya ta ta dube ta da kyau. Ke kuma sai ina haka? Mami ba ƙofa nai, bari na shigo da shi falon saukar baƙi, sai na zo. Bata ma ƙara jiran abin da zai fito daga bakin mamun ba ta yi ta fice. Mami ta yi kasake tana duban hanya. Fitowar Fituwa ya sanya ta mai da akalar tambayar kanta. Wannan wani bako ta ƙara yi yanzu? Duka duka yaushe Hamza ya zo har zai ƙara zuwa? Ta yaɓe baki Fituwa ta cike da jin kishin ‘yar uwarta ta amsa. Wai fa abokin IBB ne yake santa, shine take wannan rawar jikin. Wani ɗan murmushi mami tai. Wato dai abin nata ruwan ido ne kenan. Ya za ta yi da shi wanda ta ba izinin ya zo su gaisa da abanta? Mami, wannan fa ya fi Hamza kuɗi da haɗuwa. Na tabbatar abin da ya ruɗe ta kenan. Mamun bata ce komai ba face Allah ya kyauta. Kai jama'a, ni kaina na taya Humaira dariya, domin abin da zai biyo baya, abin dariyan ne. Ba Fituwa ta gama kuka ba yanzu? Ita ma Taslim za ta yi nata. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.